Yanzu hanyar tantance gaskiya daga ƙarya. Meye hanyar da al'ummar musulmi za a fidda ku daga ruɗani? Wace hanya za a bi ku san waye mai gaskiya tsakanin su da suke cewa zagin sahabbai nake, da ni da nake cewa ƙarya suke mu, kare addini nake, matsala ce ta taso addini nake iyaye gun a ga an kauce mata? Hanyar nan ɗaya ce. Malaman da suke ta maganganun nan suke amfani da sanayyar fuskokinsu gun jama'a, kowa ya gansu, kowa ya ji su. Ya kamata jama'a ku lazumta musu zama da ni ba tare da wani kaucewa ko wani noƙewa ko wata dabara ko da'awa ba. Yadda suka fito suka ce abin da nake nan zagin sahabbai ake, rusa addinin musulunci ake, don me za su zauna da ni mu tabbatar da haka ba? Kalmomin da suka gaya muku, me yasa ni da su ba za mu zauna su tabbatar min da haka ba? In dai maganar nan ta gaskiya ce tsakani da Allah, ko ba karatu akwai hankali. Za su faɗa zan mayar, ko ba ilimi hankali zai aiki. To me yasa suke gudun haka? Yanda an yi magana su zo mu zauna, sai a neme su a rasa, sai a ji wasu muryoyi kuma daban suna fitowa. Amma gun tunzura jama'a na isa su yi magana ta, sai gun da za mu tattauna da su su ɓuya. Yanzu gashi an kuma koma wannan yanayin, sun tunzura jama'a sun ɓuya. Ni kuma ina cewa ba haka ya kamata ba. Kamata yadda kuka fito ka faɗa a ɓata ake, ɓatarwa ake, zagin sahabbai ake, mu zauna don a tabbatar da al'umma su gani. Ni ina cewa ƙage kuka yi mu, akasi ne ma abin da nake faɗa. Duk abin da kuke faɗa shubha ce, wanda in mun zauna gaba da gaba insha Allah al'umma za su ga haka. Bisa takadiri, na ji a cikin su wanda yake cewa littattafan nan sun wuce shekara 1000 da rubutawa, sai yanzu kai kaɗai ka zo ka gane wannan. To kun ga wannan maganar, ta ya za a yi mai sauraro ya gane shubha ce? Ta ya zai gane kwana ce? Ta ya zai gane kaidi ne a cikinta? Sai in ni da yake nufi da magana ina zaune tare da shi. Kai kaɗai ka gano? Wanda bai sanya abin yake ba sai zata yi haka ne. Ne shekara 1000 yau ni kaɗai na gano, wanda kuma ko kaɗan akasi ne. Idan misali ni ya gaya wa wannan muna zaune, cikin sauƙi zan nuna masa wurare, kuma ya ja baƙin da kansa da zai tabbata wa duk mai sauraro ba ni kaɗai na gano ba. Kai hasali ma abin da nake faɗa shine asali. Wannan da yanzu ke ta ihu a kansa daga baya aka ƙirƙira. Bisa misali, a cikin matsalolin da na tauna masu mugun haɗari, na tauna matsalar jana'izar ma'aiki. Maganar jana'izar ma'aikin nan jama'a, a iya abin da littattafai suka tabbatar, Imamu Ali ne ya jiyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ali ne ya wanke ma'aiki bayan wafati. Imamu Ali ne ya haɗa shi likkafani. Imamu Ali ya sa shi kabari. Amma abin da yake faɗa, ɗibta hayyan wa mayitan, ka kamsasa ka daɗaɗa mai rai, ka kamsasa ka daɗaɗa bayan baranka. Jama'a, ko kun san a cikin littafan nan da ake cewa sun wuce shekara 1000, yana nan an canja jana'izan nan, an ƙirƙiri al'amura da za su iya rushe annabta su sawa al'umma shakku game da ma'aiki. An canja maganan da Imamu Ali yake faɗa mana game da yadda shi ya sa annaba kabari, an ce a'a, yana wari aka sa shi ya kumbura. Yana nan da isnadai na wannan da ake cewa na saba musu, na saba musu, wanda yana cikin abin da ya jawo dogon karatun ma da yanzu na shiga nake. Wani malami ya ɗauko farmaki cewa na taɓa Imamu Zuhuri. Na ce to matsalar shine ina da masaniya kan Imamu Zuhuri da baka da ita. Na kuma buɗe shafin, har yanzu a karatun nake ban gama bashi amsa ba. Na ce ko ka san Imamu Zuhurin nan yana cikin wanda suka yaɗa batun annabi ya kumbura yana wari kan a rufe shi? Yanzu wannan zan ci gaba da kallo imami, kai kana da uzuri baka san wannan ba, amma ni ban da uzuri na sani. Na kuma dinga faɗan maraji'u zuwa yau ba wanda ya tari. Duk da wannan bata sa ko ge zausi, duk da sun gani a cikin littafin an rubuta ƙasa ba ta cin naman annaba, amma Zuhuri ya faɗa ta ci na annabi. Kenan in mun bi ta wannan zance, Zuhuri ya rushe annabta, tunda in dai annabin mu annabi ne, ya ƙasa ta ci namansa? Duk wanda ya kumbura ya yi wari, ma'ana ya rufe, ƙasa ta cinye shi.
Wannan yana da altafai, amma sai a ce wayar gaga maganganu suna na shekara 1000. Ita wannan magana ita zan ce da su wayar gaku. Imamu Ali shi ya jiya, shi ya wanki, shi ya sa likafani, shi ya binne ma'aiki, ya ce hayyan wa magitan ɗibta. Maganan nan yaushe aka ƙirƙire ta? Bayan shekara 90 da rasuwar ma'aiki ta fito. Duk waɗanda su aka safarar magana a harshen su ba a haife su ba sanda annabi ya rasu. Kenan waye ya zo da katsaran magana? Ni yanzu da nake musu inkarin wannan ƙazamar magana, ko su da suka ƙirƙire ta bayan wafatin ma'aiki da shekara 90?